Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Na rantse da girman Allah da Ƙur'ani ba zan yi wa Rarara da Aisha Humaira ƙarya ba, duk abin da na faɗa gaskiya ne. Sannan suna yin wasu abubuwansu ne don a sani, ma'ana riya. Amma abin da suka yi min ban ji daɗi ba, ni ba na. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani bidiyo na Bana, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, wanda kuma yana ɗaya daga cikin yaran Rarara. Inda ya ba da labarin wani abu da Aisha Humaira da Rararan suka yi masa. Inda ya bayyana wata rana Aisha Humairan ta kira shi a waya kwatsam. Inda ta bayyana masa cewa akwai wata baiwar Allah 'yar garin Maiduguri ce akan tana neman taimakon su. Inda Aisha Humairan ta umarce shi akan ya je har gidan wannan baiwar Allah ya gani tabbas tana buƙatar taimakon ko a'a. Haka kuwa aka yi, ya je gidan wannan matar ya ga tabbas tana cikin neman agaji, inda ya bayyana wa Aisha Humairan tabbas cewa matar nan tana neman agaji. Bayan kwana 2 zuwa 3 ya kira Aisha Humaira akan maganar taimakon matan nan, a sam Aisha Humaira ta ƙi ɗaga wayarsa. Haka zalika babu irin text message ɗin da bai mata ba, amma babu reply. Haka dai aka yi ta tafiya har waccan matar ke gani an ba shi taimakon ne shine kawai ya riƙe. Wanda har kawo yanzu matan nan ba su taimake ta ba, sai dai ba nan. Ya bayyana cewa wataƙil wannan dalilin ne yasa suka ƙi taimakon matan nan, saboda ya ƙi mata bidiyo ya posting a social media ya nuna sun tana neman taimako kuma su Aisha Humaira da Rara za su taimake ta. Inda yake bayyana cewa wataƙil akan wannan abin ne da bai ba shi yasa suka ƙi taimakon ta, saboda ba sa abu sai da riya domin duniya ta gani a san sun taimaki wannan baiwar Allah. Inda ya yi jawabi sosai akan wannan abin da suka yi baiwar Allah nan. Kuma tashinsa da suka yi ya je ya zubar da kimarsa, inda ya masa zazzafan martani. Sai ku gyara zama domin jin bayanin nasa daki-daki. Tabbas za mu iya cewa wannan abun ba iya Rara da Aisha Humaira ba ne, Kannywood ɗin ce gaba ɗaya a haka, domin kuwa akwai wani producer da ba za mu iya bayyana muku sunansa ba, wani aiki wani gangare, shi ma haka yi mana. Akan wani posting da muka yi wani dattijo, ya ce a bayyane ya nuna cewa zai yi wa wannan dattijon taimako. Sai daga bisani da muka je muka nemo inda dattijon nan yake, muka ga shi ma tabbas yana neman taimako. Kuma muka dawo muka bayyana wa producer cewa tabbas lallai wannan dattijon yana neman taimako, inda ya ce to shikenan zai duba ya gani. Mu ba shi zuwa gobe zai dawo daga gari, baya gari, amma in ya dawo insha Allahu zai neme mu. Wanda har kawo yanzu da muke muku wannan jawabin mana maganar ba, kuma mu ma mun masa maganar, amma har kawo yanzu bai mana reply akan wannan magana ta taimakon wannan bawan Allah ba. Wanda shi kuma wancan bawan Allah da muka nemi contact ɗin shi ya haɗa mu da wannan dattijan, wani gudu wani gangare, duk da bai fito ya nuna mana cewar ya aka har yanzu ya ji shiru ba, amma na san zai ƙi sama a ransa ko an ba shi taimakon nan mu ne muka riƙe, kuma wanda ba haka ba ne. Gashi dai a zahiri a duniyance ya nuna mutum zai taimake shi, amma a baɗini taimakon bai je gare shi ba. Dai jawabin ba nan ku saurara, wanda Aisha Humairan ta umarce shi da ya je ya ga wannan baiwar Allah ya ga halin da take ciki. Ku saurari jawabin nasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da wannan lokaci. Da Allah ina so wannan bidiyon nawa ku tura min shi ya je inda nake buƙata. An ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, to amma ƙarya ce. Wayannan mutanen suna nuna wa duniya cewa su mutanen kirki ne, suna taimakawa al'umma, suna kaza suna kaza a social media. Tunda ku abin da aka yi a social media aka yi posting da shi kuke amfani, ba ku amfani da zahiri. To da Allah idan na ba da wannan labarin sai ku gaya min, shin akwai imani a cikin al'amarin nan? Akwai tausayi a cikin al'amarin nan? Akwai jin kai? Akwai sanin ya kamata? Akwai sanin ɗan adam? Tunda Allah ya ce babu abin da Allah yake so kaman ka shayar ka ciyar da ɗan adam. A kar na cika ku da surutu. Na dawo daga Lagos wata rana, kashe garin dawowata daga Lagos ina nan cikin GRA primary school ɗin nan wajen Lot 7. Na je a nan nake yin bal. Na je filin bal zan yi training, Aisha Humaira sai ta kira ni. Aisha Humaira ta kira ni muka gaisa, ba na ina gajiya, na ce lafiya kalau, masha Allah, kana ina? Na ce ina Maiduguri. Ta ce ba na akwai wata mata ta dame mu.
Da Allah muna so ka je kai confirming, wannan sako ne daga chairman da ni da chairman. Ka je kai confirming, matar nan an ce tana da 'ya'ya marayu guda huɗu a gabanta, mijinta ya rasu, tana shan wahalar rayuwa, muna so mu taimake ta. Da Allah ka je ka mana confirming abin da ta faɗa, abin da aka faɗa gaskiya ne. Idan abin da aka faɗa gaskiya ce, to insha Allah za mu taimake ta. Ga chairman ma muna tare da shi, so da Allah ka je ka yi confirming. Na ce to ba damuwa, ki tura min numban wayanta. Ta tura min numban wayanta. Na kira abokina da mota, ta ce tana Hausari. Ta kira abokina, na kira abokina da mota ya zo ya ɗauke ni. Na ciccire kayan bal ɗina, na sa kayana normal, muka je Hausari. Da muka je Hausari, na kira matar nan, sai ta ce min ai Hausarin gidanta ne da take zama da mijinta, yanzu ta koma a Bulunkutu. Na ce to ba damuwa, don a lokacin magariba ma ta yi. Haka dai muka je Bulunkutun, ta kwatanta mana, muka zo har ƙofar gidan. Matar nan ta fito, tana fitowa muka gaisa. Da yake ni ba ɓoyayyen mutum ba ne, sakamakon ta san fuskata, matan nan da na fara bata labari cewa an turo ni ne, Aisha Humaira da Rarara, kawai matan nan ta fashe da kuka. Kukan da take yi ba komai ba ne, irin burin da ya cika, za ta fita a cikin wahala. Sai na ce mata ki daina kukan nan. Na ce mata Rarara ne da Aisha Humaira suka bani numbanki, suka ce na zo na duba na ga halin da kike ciki. Ta ce min wallahi babana, ko yau ɗin nan tun da safe da muka karya ba mu sake cin wani abu ba, gashi magariba ta yi, ko yanzu ma ba abin da muka ɗaura. Na ce ‘'ya'yanki nawa ne? Ta ce ‘'ya'yana huɗu ne, duka mata, Allah ya yi wa babansa rasuwa. Na ce suna ina? Ta shiga ta kirawo su, ga su nan sun ma fara girma ma. Sai na ce to su koma. Na ce kar ta damu, ga mutanen da suka turo ni, kuma insha Allah mutane ne masu taimako, kuma in Allah ya da za su yi iya ƙoƙarin su. Sai ta ce min, ta ƙara min da cewa da tana da ɗan jari, tana sana'ar gawayi, tana sana'ar gawayi, jarin da yake yau da gobe abinci, jarin ya zo ya karye, suka kasance ba su da komai. Na ce to makaranta fa, yaran suna makaranta? Ta ce mun makaranta ai ta daɗe da cire su, saboda to ba school fees, kuma ba koma su yanzu ko an ce free education ma, su tashi su taka su je makarantar ma aiki ne, tunda ba su da komai, ba su da komai. Na tausaya mata. A lokacin ni ba mai kuɗi ba ne, ba ni da abin da zan iya bata. Na ɗauki 5000, 5,000, na danƙa mata, na ce to ga wannan, su je da Allah su yi ƙoƙari, ko taliya ce su ɗan saya wanda zai ɗan kai su kwana 2. Na ce za ta ji sakamako insha Allah, ga mutanen da suka turo ni. Tana jin daɗi. Muka shiga mota muka koma. Jama'a, dan Allah dan Annabi, akwai imani a cikin lamarin nan, akwai tausayi. Waɗannan mutanen kun ce suna taimakawa al'umma, kun ce mutanen nan hasada ake musu, kun ce mutanen nan ba sa laifi. Duk abubuwan da nake faɗa kun ce ƙarya nake yi. Tun da na je na duba matar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, Aisha Humaira ta daina daga wayata. Sai da na jera sati 3 ina kiran Aisha Humaira, akalla a kasaru ban mata miss call ba, na mata miss call 10 a rana. Na biyo ta ta WhatsApp, ba ta min reply. Na kira ta ta WhatsApp, na mata text, na yi kaza. Sai na dawo kan shi gogan Rarara ɗin. Na mar kiran duniya, shi ma baya ɗaga mun waya. Na mar text, na mar kaza, duk wata hanya da na san zan yi wa mutanen nan magana su ɗaga wayata, na ce musu wannan matar da gaske ne tana buƙatar taimako, ga halin da take ciki gashi. Wallahi mutanen nan suka ƙi kula ni. Ƙarshe in taƙaita muku labari, baiwar Allah nan sai ta fara tunanin ni ne an bani, sun bani kuɗaɗe, sun bani abubuwa, ni ne azzalimi, sun bani na cinye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato gaskiya wata shari'a sai a lahira. Matar nan na zo na same ta ƙoro-ƙoro, na ce mata kinga dole zaki zarge ni, zaki tunanin Rarara da Aisha Humaira sun bani kuɗi, kuɗin na taimaka miki na baki, na ki baki. Akwai Qur'ani a gidanki ki ɗauko? Ta ce min a'a, bana ba sai ka rantse ba, bana kafi ƙarfin haka. Wallahi da sun baka wallahi zaka bani. Sai na ce mata to ai ni hankali na ba zai kwanta ba ai. Saboda wannan maganar daga bakinki maganar nan ta fito, na san zuciyarki, sannan ko da ke kin amince ni din zan kasance a tsarge nake ai. Su yanzu mutanen nan wani tarko sun sani a wani tarko ne wanda ni ba na kasa ganewa, shin mugunta suka so suka mun, ko kuma a'a imani ne ba su da shi, ko kuma a'a me suke nufi. Wallahi jama'a, wallahi masu kallo masu bibiyata, har yau daga baya ne da na yi nazari a matsayina na namiji ɗan adam mai zurfin tunani, sai na gane cewa dalilin da yasa suka ƙi kula ni shine su fa ba wai tausayi ne da su, ba wai imani ne ko tausayi ne yasa suke so su taimaka wa wannan baiwar Allah ba fa, a'a so suke yi kamar yadda yanzu TikTokers ɗinmu suke musu, so suke yi na yi bidiyo, kun gane, na mata bidiyo, assalamu alaikum jama'a, wannan matar Rarara ne da Aisha Humaira suka turo ni a taimake su, suna cikin hali kaza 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 kaza, kuma in Allah ya yarda ciyaman zai musu kaza zai musu kaza, na faɗi ƙarya da gaskiya, kun gane, sai na yi bidiyo sai na tura musu ta WhatsApp. Sannan idan suka kalla, ni ma idan na posting sai su taimake ta. To dan Allah jama'a, wannan wace iriyar rayuwa Allah ya kawo mu, wannan wace irin duniya Allah ya kawo mu, wanda ba za a iya yin taimako daga kai sai kai sai Allah ba, sai dai duniya ta sani sannan zaka taimaka wa mutum. Okay, dukiyarsu ce, idan suka ga dama su yi ta riya, idan suka ga dama su yi ko ta mecece. To yanzu ni da suka min haka, me matsayina, me matakina? Dan Allah jama'a, dan Allah, dan annabi jama'a, wato kun san wani abu ne, aljanna ta mai rabo ce, mun yadda mun yi imani aljanna ta mai rabo ce, amma wallahi wasu mutanen, wallahi tun a duniya, wallahi tallahi zaka gane wasu mutanen wallahi ba 'yan aljanna bane. Tunda to ni yanzu dan Allah jama'a ku gaya min me na tare musu suka mun wannan abin. Sannan wannan baiwar Allah menene me source din yin hakan? Ban gama magana ta ba. Wata rana na manta ko a ina muka haɗu da Aisha Humaira, ko a waya ne ko direct muka haɗu, wallahi na manta. Muka haɗu da ita ne a waya ne, muna magana da ita, nace yanzu Aisha Humaira abin da kika mun, ko nace abin da kuka mun kun kyauta? Ta ce me ya faru? Nace kun sa ni naje, kuka ce na je na duba matar nan za ku taimake ta. Naje ta gaya min asirinta komai da komai ta gaya min. Kawai saboda ban yi bidiyo na tura na posta a duniya na tura muku ba, sai ku ki taimaka mata. Buɗan bakin Aisha Humaira sai ta ce min wallahi ba haka bane, kai dai ba za ka gane bane, abubuwa ne suka mana yawa, kuma ka san iPhone ne da ni, shi yasa idan ka kira ni miss call din ba lalle ne na gani ba. Ku ji wani rainin hankali ba. Mu za ta gaya wa iPhone? Mu ba iPhone muke amfani da ita ba? Mu ma iPhone din ce da mu. Kawai irin mutanen nan babu Allah ne a ransu. Wai iPhone ce da ita, shi yasa duk kiraye-kirayen da nake mata ba ta gani. Dan Allah dan Annabi ku ji, idan Tinubu ya kira ta za ta ce iPhone ne bata gani ba? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƙarshen ta wannan matar haka Allah sarki rayuwa abubuwa, ni dai ina dan yi dan 2,000 3,000 na dan taimaka mata, saboda ina da number ta tana da number na. Za ta kira ni wata rana idan suka matse ta ce wallahi ba na ga halin da muke ciki, haka muke tafa muna ta gangarawa dai da ni da ita. Kawai sai kwanaki na yi ta kiran number ta baya shiga, sai zuciyata ta tsinke. Na tashi na je gidan, da na je gidan ƴaƴan suna nan, na ce ina mamarku? Sai suka ce ai ta tafi Nijar. Me ta je a Nijar? Ta samu aikin wanke-wanke, wanki haka irin wanke-wanke aikin gida a wani gida a Nijar. Ku ji fa, ɗan Najeriya ne fa zai je ƙasar Nijar aiki wanke-wanke. Kun ga daga nan za ku ce san cewa ƙasar nan ta ruguje kenan ai. To wallahi tallahi matar nan ta je Nijar tana aikin gida, in ta ɗan samu salarinta ta tura wa yaran haka da addu'a Allah ya sa yaran nan ba su lalace ba. Matar nan haka ta dawo, kwanaki ta kira ni a waya, mun daɗe ba mu yi waya da ita ba, na ma yi losing ɗin number ta. Ta kira ni a waya ta ce mun ‘yata babbar ta samu miji, aurenta ya kusa, ba na dan Allah dan Annabi idan da dama da Allah Ka yi wa Aisha Humaira da Rarara magana mana, ko kayan ɗaki ne su taimaka mana. Sai ne dariya da ce mata, Fatima, wai har yanzu ke mutanen nan kina musu ganin mutanen kirki ne? Abin da nake so da ke yanzu ba, dama kin zo daidai inda nake buƙata, dan ma ki sake tabbatar da cewa ni ban zalunce ki ba. Bari na tura miki namban Aisha Humaira. Mace ce yar uwarki ai, ki dame ta da kira, in kika ci sa'a ta daga, ki mata bayani, ki ce ke ce wacce kwanaki su bana suka zo wurinki kaza kaza kaza, dan Allah na Annabi ko za ta taimake ki. Na tura mata namban Aisha Humaira. An yi sati 2 na kira ta nace ya kuka yi? Ta ce wallahi na mata kiran duniya ta ki ɗagawa, na mata text akan ni ce mai neman taimakon nan wanda su bana suka zo kaza kaza kaza, wallahi bata ɗaga ba, bata mata reply ba. To jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya, kada mu yaudari kanmu. Akwai imani a cikin lamarin nan. Kuma bayan wannan, dan Allah dan Annabi ina buƙatar maganar ku a comment section. Wannan abin da ni suka mun, mugunta suka mun, ko kuma a'a, ni ina so ma na san menene takamamman target ɗinsu mutanen nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan idan na ɗauki Qur'ani na dafa zai zama laifi ba. Wallahi da na dafa Qur'ani, na ɗaura Qur'ani a kaina irin na Adamu Zango na kwanaki, na ce muku na rantse da girman Qur'anin nan ban yi wa mutanen nan ƙarya ba. To amma yanzu ma na rantse da girman Qur'ani ban musu sharri ba. Ni kuma a shirye nake idan duk abubuwan da nake faɗa ana tunanin ko sharri nake yi wa mutanen nan, ya Allah, in su ba za su iya kai ƙarata ba, Allah ka karɓar musu haƙƙinsu tun a duniya, a duniya ta gani. Na menene me riba ta idan na musu sharri? To wannan fa shine halayensu fa. Wayannan mutanen su ne za su fito su ce mana mu zaɓi wane, mu zaɓi Tinubu, mu zaɓi wane. Wayannan mutanen su ne za su fito su ce mana, su ce wa talakawa mu zaɓi wane. Kar na cika ku da surutu, ba na so na cika ku da surutu. Dan Allah ku ci gaba da bibiya ta. Mu haɗu a next video na. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To wannan kenan, kun dai ji zazzafan jawabin nasa. Shin kuna ganin tabbas akan yaƙi yin bidiyon ne ya ƙi nuna wa duniya shi yasa aka ƙi taimakon wannan matar? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.